Ina shirin rubuta ƙorafi zuwa ga alƙalin, ko dai janye ƙarar ya sake sauraron ta, ko kuma mu yi appeal gaba ɗaya zuwa kotu ta gaba mafi wancan. Ɗaya daga cikin wanda ya ƙara, wato Abba Hikima, ya gabatar da ƙararsa a kai, ya zo ya yake bidiyo a social media yake ƙara waɗansu bayanai wanda kusan wasu abubuwan babu su a ciki kunsu. A kamar yadda yake cewa lallai inda duk muka hau ba a daidai ba ne mutane jama'a gari su kama ko su je su sanar da 'yan sanda a zo a kama hukumar Road Safety. Wannan baya cikin wannan hukunci. Ya kamata duk wani mai kishin al'umma mutane su ringa duba da nutsuwa su ga yana ilmantar da su ne zuwa hanyar tsira ko kuma yana ƙoƙarin ya tada fitina ne a cikin al'umma. Irin wannan hukunce-hukuncen ba wani sabon abu ba ne a Najeriya. Akwai dama, akwai hukunce-hukunce da dama da suka wato ita hukumar kiyaye haɗura ta yi nasara. Kuma irin wannan kotuna na federal government, Federal High Court, akwai wanda kuma na appeal ma mun yi, duk mun yi nasara a cikin wannan. In ka duba duk abubuwan da ya sa ana ɓata mutane lokaci, ana zaluntar su. Duk wanda aka zalunta a ƙasar nan yana da inda zai nemi. Akwai hukumomi da ban san sanda shi ya koma zama hukumomin da kuma ta kafa masu zaman kansu ba, shine akwai Public Complaint Commission, akwai hukumomi da dama wanda za ka iya ba da ƙorafinka a rubuce a bi ma haƙƙi yayin da ka ga ba ka gamsu da wani hukunci da wata hukuma ta yi maka ba. Kada wani ya zo ya kawo fitina a Kano, a santa ce ta kasuwanci. Sunana CRC Abdullahi Labaran, jami'in hulɗa da jama'a da wayar da kai ta hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa reshen jihar Kano. Ta zo in bai al'ummar jihar Kano bayani kan abubuwan da suke tafiya dangane da hukuncin da kotu ta gabatar da shi a jiya, wanda ranar Alhamis, kan cewa hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa ta dakatar da daga hawa titunan ƙananan hukumomi da jiha, wanda ayyukan ya taƙaita a can akan titunan gwamnatin tarayya. A hakikanin wannan da kuma sauran wani ɓangare na wannan hukunce-hukuncen wanda ɗaya daga cikin wanda ya ƙara, wato Abba Hikima, ya gabatar da ƙararsa a kai, ya zo ya yake bidiyo a social media yake ƙara waɗansu bayanai wanda kusan wasu abubuwan babu su a ciki hukuncin. A kamar yadda yake cewa lallai inda duk muka hau ba a daidai ba ne mutane jama'a gari su kama ko su je su sanar da 'yan sanda a zo a kama hukumar Road Safety. Wannan baya cikin wannan hukunci. Kuma ina so amfani da wannan damar in sanar da mutane cewa ya kamata duk wani mai kishin al'umma mutane su ringa duba da nutsuwa su ga yana ilmantar da su ne zuwa hanyar tsira ko kuma yana ƙoƙarin ya tada fitina ne a cikin al'umma. Domin bayanansa kwata-kwata na tunziri ne, na tunzura jama'a ne, kuma kowa sai irin ayyukan da ita wannan hukuma take yi a faɗin jihar Kano da sauransu, wanda muna yaƙi da tuƙin ganganci da ake yi wanda ke haifar da asarar rayuka da dukiyoyi, kuma da abubuwan da doka ta tanadar mana. Kuma haƙƙin Road Safety, ayyukan Road Safety bai taƙaita kaɗai ga wai kama mutum a tambaye shi ko lasisin da ke mota ba. Muna ɗaukar masu haɗari wanda in aka yi accident a cikin biranen Kano, mutane shaida ne, 'yan jaridu shaida ne, ana kiran mu. Ka je ka duba call center na fire service, duk wani haɗari da ake sanar da su a Kano ni suke kira. A je a duba record ɗin za a gani, ni suke kira sanar da ni cewa an yi road accident. Saboda haka in dai ba ma wuta ba sai sun daina mu muke zuwa muke wannan a cikin birnin Kano gaba ɗayansa. Saboda haka ayyukan mu sun taƙai suna nan da yawa. Muna ilmantar da mutane akan yadda za su yi amfani da hanya. Mu duba da irin aikace-aikacen da gwamnatin jiha take na gyaran tituna, wanda sun kawo sabbin zamani, sabbin tituna na zamani, wanda dole akwai buƙata a ilmantar da mutane. Duk muna wannan aikace-aikacen, kuma muna traffic control, wato domin tunda babban gari ne na kasuwanci, dole akwai buƙatar mu sa ma'aikatan mutane. Ko ba kullum ne idan ka ga ma'aikacin Road Safety akan hanya ya zo ya kama mutane ba ne. Saboda haka muna da ayyuka da dama da sauransu wanda muke yi, wanda doka ta tanadar mana muke yi, kuma cikin birni da ƙauye duka muna yin su. Saboda haka muna jan hankalin mutane su duba su gani, ba kada wani ya zo ya kawo fitina a Kano, a santa ce ta kasuwanci, da tunanin cewa zai, amma kowane irin hukunci hukuma ta yi, ko ba ma Road Safety ko da irin hukumar jami'in tsaro ne, akwai dama a ƙalubalanci wannan hukumar hukuncin a yi. Shi yasa takardar mu da muke bayarwa ba takardar tara ba ce, takarda ce ta sanar da kai ka aikata laifi kaza. Kuma akwai laifukan da ake aikata su ba a cikin birane, a cikin birane ake aikata su, kuma laifuka ne wanda suke kawo matsala ga al'umma gaba ɗaya. In ka kawo magana tuƙin ƙananan yara, ka kawo magana overloading, ka kawo magana tuƙin ganganci da ake da sauransu. Saboda haka ba za mu zama mun za mu rubuta, muna shirin rubuta ƙorafi zuwa ga alƙalin, ko dai janye ƙarar ya sake sauraron ta, ko kuma mu yi appeal gaba ɗaya zuwa kotu ta gaba mafi wancan. Irin wannan hukunce-hukuncen ba wani sabon abu ba ne a Najeriya. Akwai dama, akwai hukunce-hukunce da dama da suka wato ita hukumar kiyaye haɗura ta yi nasara. Kuma irin wannan kotuna na federal government, Federal High Court, akwai wanda kuma na appeal ma mun yi, duk mun yi nasara a cikin wannan. Saboda haka muna jan hankalin mutane su tsaya su bi doka su kiyaye. Saboda haka ba wani abu ba ne shi.
Mutum yana neman maslaha kansa ne, mutum ya duba maslaha al'umma, ba maslaha ana tare shi ana ɓata masa lokaci ba. In ka duba duk abubuwan da zai taimaka ana ɓata mutane lokaci, ana zalunta su. Duk wanda aka zalunta a ƙasar nan yana da inda zai nemi. Akwai hukumomi da ban san sanda shi ya koma zama hukumomin da kuma ta kafa masu zaman kansa ba, shine akwai Public Complaint Commission, akwai hukumomi da dama wanda za ka yi ba da ƙorafinka a rubuce a bi ma haƙƙi yayin da ka ga ba ka gamsu da wani hukunci da wata hukuma ta maka ba. Saboda haka ya kamata mutane kada su yi amfani da waɗansu sanarwa. Kuma wannan hukunci da kotu ta gabatar da shi, lauyoyinmu na hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa suna nan suna nazari a kansa, domin hukunci ne na bari da wanda mu ba a saurare wa wannan ƙara ba.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.
A irin wannan zamani da kowa ke rige-rigen ba da rahoto, lallai hankali da duniyar 'yan kama kama cewa an ce ba tantance abun a ce bare wata hujja. Tattace ka tankaɗe ka rage shirbicin da zai saka ma ƙornafin jita-jita duniyar labari. Ɗau Arewa Update don ka huta da shakkar gaskiyar labarin da babu sofa ne a cikin shi. Arewa Update. Warki a duniya arewacin labari.